Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Abubakar Kadarko, ɗauke da labarun Safalma. Ƙaramin ministan albarkatun mai na ƙasar nan, Timipre Sylva, ya bayyana cewar za a gudanar da wani babban bincike domin bankaɗo abin da ya gurɓatar da man fetur ɗin da aka shigo da shi a ƙasar nan. Ya bayyana haka ne a lokacin da yake yi wa manema labaru bayani bayan an kammala taron majalisar zartaswa ta ƙasa. Ya ƙi bayyana sunayen kamfanonin man da ke da hannu cikin wannan badakala, amma ya ce za a bayyana su da zarar an kammala binciken da ake yi. A wani labari kuma, wakilanmu da suka zagaya cikin garin Katsina sun bayyana cewar mafi yawan gidajen man da ke akwai suna da mai, amma kalilan ne suka buɗe gidajen man domin saidawa masu ababen hawa. Wani mai matsa mai da wakilan namu suka zanta da shi a wani gidan man ya bayyana cewar ai dillalan man masu zaman kansu kaɗai ne suka san haddasuwar wannan matsala.
Gaskiya mutane sun taru da yawa, saboda dealing da jama'a abu ne mai wahala, suna da yawa sosai. Sannan wasu kuma ana ƙoƙari a sa su ma su tsaya daidai inda za a ba su ma, amma ba su. Amma duk da haka dai ana ƙoƙari a hankali ana ba da.
A dukkan gidajen man da wakilan namu suka ziyarta, sun taras da dogayen layukan masu sa ran samun man, inda wasu masu ababen hawa da suka hada da Kamaluddin da Yusuf Usman sun bayyana cewar sun kashe kimanin fiye da awa 3 suna bin layi, amma har a wannan lokaci ba a zo kansu ba.
Rufe gidajen man su domin mutane ke jihar Katsina su sha wahala wajen samun mai. To da haka muna kira da gwamnati cewa, musamman mai girma gwamnan jihar Katsina, da ya sa ido akan abubuwan da ke faruwa a jihar Katsina. Ko ba komi, wannan wahalar man da ake fama da ita abin ya yawa. Idan ka tsaya ka la'akari da cewa man da ke akwai a cikin jihar Katsina yanzu haka, to ina mai tabbatar kuma cewa cikin sati 2 ba za a iya shi ba.
Gaskiya wannan matsala ta mai wanda wasu suka creating ɗinta, na san ba daga gwamnati ba ne. Da yawa mutane suna da mai sun kulle gidan mai, ba mu san dai abin da suke nihi ba. To tsakani ga Allah, wannan matsala ta rihe gidajen mai ta shahi dukkan al'amuran da ka sani, saboda motoci da mashina su ne abin da ake zirga-zirga da su, wanda rashin wannan mai yanzu akalla mun yi awa 3 nan gidan man.
Sun kuma yi zargin cewar duk wannan matsalar ta ƙarancin mai a cikin garin Katsina ne kawai take faruwa. Sun zargi dillalan man a jihar a matsayin waɗanda suka haddasa wannan matsala domin cimma wani guri nasu. Don haka ne ma suka yi kira ga gwamnatin jihar da ta tashi tsaye wajen ɗaukar matakan da za su magance wannan matsalar. An gudanar da zaɓen fitar da gwanayen da za su tsaya wa jam'iyyar APC takarar kujerar ƙananan hukumomin jihar a yankin Funtuwa lami lafiya. An dai cimma nasarar gudanar da zaɓen a wasu ƙananan hukumomi irin su Funtuwa, Ɗanja da Sabo da Faskari da sauran ƙananan hukumomi da abin ya shafa a shiyar cikin nasara. Wakilinmu ya ba da rahoton cewa jama'a sun yi tururuwa a cibiyoyin zaɓe, an kuma fara gudanar da zaɓen cikin lokaci tare da samar da kayan aiki da gudanar da tantancewar wakilai ba tare da wata matsala ba. Shugaban jam'iyyar APC da sauran masu ruwa da tsaki a jam'iyyar da suka hada da Adamu SK da Musa Adamu da Idris Dan Liman da kuma Alhaji Abubakar Total sun zagaya domin duba yadda zaɓen ya gudana. A wani labari kuma, jam'iyyar APC ta fito da Alhaji Bishir Sabi'u Maitan a matsayin wanda zai yi mata takarar kujerar shugaban karamar hukumar Jibiya a zaɓen majalisun ƙananan hukumomi a jihar Katsina. Zaben wanda aka gudanar da shi a barikin soja da ke Katsina na tsinta, an gudanar da shi cikin nasara. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan da kammala zaɓen, Alhaji Bishir Sabi'u Maitan, wanda ya sami mafi rinjayen ƙuri'u 305, ya bayyana farin cikinsa ga yadda aka gudanar da zaɓen, sannan ya yi kira ga abokan takararsa da su ɗauka nufi ne na Allah.
Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda iko yake wurin shi, rayuwa take hannun shi, mulki yake hannun shi. Na farko dai, wannan zaɓe tun jiya ya kamata a ce an gabatar da shi, amma saboda jarabta da muka samu, wani ibtila'i a garin Jibiya, an waye garin zaɓe 'yan bandit sun shigo, Cikin yarda Allah, shi mai kula da harkokin tsaro na ita wannan local government tamu ya tafi wajen rescue na rayuwar jama'a, shi rasa tashi. Mun tashi da wannan alhini, al'umma karamar hukumar Jibiya mun yi kuka, mun yi kuka, mun yi kuka, Allah ya gani, kuma mun yi mashi addu'a, kuma muna fatan Ubangiji Allah ji kanshi, Allah ya sa can tafiye mashi.
Ɗan takarar ya kuma jawo hankalin shugabannin jam'iyya da sauran masu ruwa da tsaki da kuma magoya baya da a haɗa hannu wuri guda domin samo nasarar zaɓen da ake sa ran za a gudanar da shi a ranar 11 ga watan Afrilun bana. A jawabansu daban-daban, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Jibiya, Alhaji Siraja Ado Jibiya, da ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Jibiya da Kaita, Alhaji Sada Soli, sun nuna jin daɗinsu akan yadda aka gudanar da zaɓen.
Ba zan iya cewa ko akwai matsala a Jibiya ba, amma matsala a zaɓe duk duniya, kowane zaɓe a duniya yana da 'yan matsalar shi wadda yake ta daidai da yadda zaɓen yake, amma ba wasu abubuwa ba ne wanda suke nuna wannan 'yan matsalolin da suka hito nuna mutane suna son jam'iyyar ne.
Jam'iyyar APC a jihar Neja ta ce za ta bi tsarin sasanci wajen fitar da gwanin da zai wakilci jihar wajen zaɓen shugaban jam'iyyar na ƙasa da ake sa ran gudanarwa nan gaba. Shugaban jam'iyyar na jiha, Halliru Jikan Toro, ya bayyana haka yayin da yake karɓar rahoto da kwamitin sasanci na jam'iyyar ya gabatar masa a sakatariyar jam'iyyar da ke Minna. A halin yanzu dai, 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar sun yanke shawarar yin aiki tare da kuma tabbatar da ganin jam'iyyar ta cimma nasara a babban zaɓen shekarar 2023. A bara dai an sami rikice-rikice a jam'iyyar sakamakon zaɓen shugabannin jam'iyyar da aka gudanar, wanda hakan ya haddasa bangaranci. Idan za a iya tunawa, a ranar 16 ga watan Disamba ne shugaban jam'iyyar, Halliru Jikan Toro, ya kafa wani kwamiti domin yin sasanci tare da magance matsalolin da ke je su komo tsakanin 'ya'yan jam'iyyar tare da lalubo kyakkyawar mafita ga jam'iyyar. Masu kallo da sauraron mu, labaran na zo maku ne daga tashar Safalma TV Radio. Za a iya laluban mu a shafinmu na Facebook, Safalma TV Radio. Jami'an tsaron farin kaya wato NSCDC sun yi wa wasu haramtattun masu haƙar ma'adanai su 10 kamun kazar kuku tare da kama buhunna 10 cike da ma'adanai masu daraja a jihar Zamfara. Jami'an sun yi wannan kamu ne a wasu filaye biyu da ake haƙar ma'adanai a yankin ƙaramar hukumar Talatan Mafara ta jihar. Mai magana da yawun rundunar ta Civil Defense a jihar ya bayyana cewa biyu daga cikin jami'an rundunar sun sami raunuka sakamakon ɓata gari da masu harkar ma'adanan suka gayyato. An dai danganta harkar haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba a matsayin lamarin da ya assasa matsalar tsaro a jihar Zamfara. Domin haka ne ya sanya gwamnatin tarayya ta haramta harkar ma'adanai a jihar ta tsawon shekaru 2 da suka shuɗe, amma duk da haka wasu ba su bari ba, musamman a yankunan karkara. Rundunar ta Civil Defense a jihar Zamfara ta bayyana cewa ta ɗage kan bin diddiki da sanya ido a kan al'amarin masu harkar haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a faɗin jihar. Don haka ɗaukar matakan da ta yi, a cewar rundunar, shine ya ba da damar samun nasarar kamo waɗanda ake zargi. Yayin da dakarun ƙasashen Rasha da Ukraine suka fara atisaye, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yaba wa jakadunsa, sannan ya rage buƙatarsa ta samun tabbataccen tsaro daga Amurka da ƙawarta NATO. A wata sanarwa da aka miƙa wa ma'aikatar harkokin wajen Rasha, Shugaba Putin ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewar ma'aikatar za ta ci gaba da gudanar da duk abin da ya wajaba domin ƙarfafa ƙarfin matsayin ƙasar a duniya, yayin da ya yi gargaɗi akan yawaita tashe-tashen hankula da rashin kwanciyar hankali a ƙasashen duniya. Bayanin Shugaba Putin ya zo daidai da na ƙaddamar da atisayen haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Rasha da ta Belarus, wanda za a ci gaba har ranar 20 ga watan Fabrairu.
Ƙarshen labaran kenan, mu kwana lafiya.